Sauti na biyar, Musulunci, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Musulunci ya ta'allaka da zuciya da harshe da ayyuka ne na gaba baki ɗaya. Wanda aka rasa ko ɗaya a ciki ba musulmi ba ne. Amma wanda a zuci ya faɗa, harshensa ya yi furci, amma bai aiki ba, wannan muna kiran shi musulmi a duniya, amma hisabin shi yana hannun Ubangiji. Ko ya tashi musulmi mai rauni, ko kuma ya tashi ba ma musulmi ba a lahira. Wannan lamari ne da Allah ya san sha'aninsa. Shi wannan musuluncin da muke gani, komai ƙanƙantarsa Allah ya karɓa, saboda hukuncin rahamaniyar Ubangiji ne da ta yi galaba akan komai. Kuma domin a samu tsari a wannan duniya, tsarin da al'umma za ta rayu a kansa, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana muhimmantar da tsarin al'umma ya kasance ya daidaita. Don haka ne ya zamanto dagula lissafin tsari na al'umma haramun ne kowace iri ce. Ƙaramin musulunci mai daraja ta ɗaya shi ma duk rauninsa karɓaɓɓe ne. A kan shi ne aka assasa asasin aure, a kan shi ne aka assasa asasin gado, a kan shi ne Allah Ta'ala yake kare jininsu. Amma imani shine musulunci na sama, wanda yake ya wuce matakai na uku, ya yi sama a misalan da muka bayar. Wannan imanin a bisa asasinsa ne ake ba da lada. Wani mutumin Sham wanda yake musulmi ne ya zo wajen Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya masa tambayoyi. Yayin da ya amsa masa, sai mutumin ya ce, "Yanzu na musulunta." Sai Imam Sadiq ya ce masa, "Yanzu dai kai imani, daman can kai musulmi ne. Ka sani musulunci yana gabatar imani. Akan musulunci ne ake ba da gado, akan musulunci ne ake auratayya, amma imani shi ne Allah yake ba da lada a kansa." Wannan ruwaya ta zo a cikin Alkafi, juz'i na 1, shafi na 173. A wata ruwaya dai a wannan shafin ta zo cewa da musulunci ne ake kare jini, jinin musulmi haramun ne, na'am, jinin wanda ba musulmi ba ma haramun ne zubar da shi, amma na musulunci ya fi alfarma. Wannan alfarmar da wannan musulunci ne komai ƙanƙantarsa ake samunta, da shi ne ake halatta farji, ma'ana aure, amma imani shi ne ake sakawa da lada a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi nuni da wannan matsala muhimmiya. An ce wa manzon Allah, wance tana azumi da rana, tana kuma ƙiyamun layl, salloli da daddare, amma tana da mummunan halin da tana cutar da maƙotanta da harshenta. Sai manzon Allah ya ce, babu alheri a cikinta, ita tana cikin 'yan wuta. Albihar, juz'i na 71, shafi na 394. A cikin Almahajjatul Baida, juz'i na 5, shafi na 93, ya zo cewa manzon Allah yana cewa mummunan hali zunubi ne da ba a yafewa. A cikin dai wannan shafin yana cewa bawa yana kai kansa mafi zurfin ramin jahannama saboda munin halinsa. A fili yake cewa munanan halaye sun rushe musulunci gaba ɗaya. Waccan duk azumin da take da rana, duk sallar da take da daddare, amma tana cikin 'yan wuta. Sallarta da azuminta na nafila bayan kiyaye farilla ba abin da suka amfanar da ita. Manzon Allah ya mata hukunci da cewa tana cikin 'yan wuta. Musulma ce a wannan duniya, ta yi imani, ta gasgata shi da harshe, ta ma yi ibadu, amma saboda ba kyawawan halaye ita 'yar wuta ce.
Wannan ne muke nuni gare shi cewa duniyar musulmi ta jahilci addinin manzon Allah. Ya ɗauka idan ya yi sallah, ya kiyaye sallah, ya kiyaye azumi, ya je hajji, ya riga ya gama, zai iya cutar da mutane, zai iya musu hassada, zai iya musu ƙeta, zai iya zuwa wani waje ɓata musu suna. Saboda haka ya haye, ina yana cikin 'yan wuta. Zai zamanto musulmi a wannan duniya, amma a lahira zai tashi kafiri. Da yawa wanda suke ganin suna farin ciki da ɓata sunan mutane, wayo suke, ba san cewa suna yaudara Allah ba, alhali shi ne yake yaudarar su. Suna makirci ga Ubangiji, alhali shi yake musu makirci. Cikin sauƙi mutum da sigar cewa zai ibada zai ciskuna wa mutane, takura su. Zaga mutum ya zo ya yi masallacin juma'a kan titi, ya tare hanyar mutane, marasa lafiya za a wuce da su ba dama, masu uzuri za su wuce safara, ya kashe musu hanya, yana sallah, yana tsammanin wannan sallar za ta kai shi zuwa ga samun rahamar Ubangiji, alhali ba abin da take masa sai tsine masa albarka, saboda ya takura bayin Allah. Halaye na gari su ne abin gabatarwa a musulunci, su ne asasin aiko manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi. Ibada alama ce ta musulunci, amma ba ita ce musulunci ba. Wannan jarrabawa ne a gani ka rusuna Ubangijinka domin ya kawan maka da girman kai da mugun kulli ga mutane da keta, ya kawan maka jiji da kai, ya kawan maka ha'inci, ya kawan maka saba alkawari. Duk abin da sallah take nufi kenan. Shi yasa ruwa ya zo cewa da yawa mai azumi ba shi da wani sakamako sai yunwa da kishirwa. Da yawa mai yin sallah ba komai tare da shi sai ɓata lokaci da rasa bacci da daddare a sallar da yake da daddare, saboda ya yi sallar dare amma ta tsine masa albarka. Wallahi da ya yi baccinsa da ya fi masa, saboda da safe zai cutar da wanda harshe, zai ci amanar wani, zai yi keta ga wani. Wani ya ba shi kuɗi ya yi kasuwanci, zai lalata kuɗin ya ci amanarsa. Wani kuma ya ba shi kuɗi ya sai kaya, sai ya ƙi ba shi da wuri, ya riga ya gama da shi, ya karɓi kuɗinsa. Wannan wani abu ne wanda yake ruwan dare a cikin al'ummarmu. Da zarar ya karɓi kuɗinsa shi kenan. Wani ya ba shi kuɗi ya gyara masa mota, wani ya ba shi kuɗi ya gyara masa gado, wani ya ba shi kuɗi ya masa aikin lafiya. Da zarar ya karɓa sai ta guje masa, ya riga ya wuce shi kenan. Wannan yana gujewa rahamar Allah ne zuwa ga wuta, ba komai ba ne sakamakonsa sai wuta. Shi yasa za mu ga ta'arifin da aka yi wa musulmi da musulunci, da yawa mutane ba sa cikin wannan musuluncin kuma ba su da sifar wannan musulmin. Da yawansu suna mataki na farko ne na daraja a riko da addini. Domin kaiwa daraja ta biyu dole mutum ya ƙoƙari ko da yaushe wa kansa hisabi, duk wata matsala ta zo masa ya duba ya gani ya kiyaye musulunci ko ba bai kiyaye ba. Haka haka nan har ya kai mataki na uku, har ya kai mataki na huɗu, har ya kai mataki na biyar, har ya kai mataki na shida. Haka ake so mutum yana ci gaba da'iman. Shi yasa ruwaya ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, duk wanda ranakun su biyu suka daidaita to shi yana yaudarar kansa ne. Subhanallah. Abinda musulunci yake cewa shine idan yau ka waye gari a daraja ta ɗaya, gobe ba kai sama ba, musuluncinka bai cika ba, bai kammala ba kamar yadda Allah ke son sa. Ko da yaushe mu lura da kanmu sosai, mu tabbatar da ta kiyaye tun safe har dare, daddare ko mu mata hisabi, mu nemi gafarar Ubangiji kan abin da ta tawaya, mu yi godiya ga Ubangiji kan abin da ta ɗaukaka da shi na daga addininsa da muka yi riko da shi. Sannan mu yi sharaɗi gobe ma in mun fita za mu yi sama da hakan. Hakanan rayuwa za ta kasance kowace rana. Amma za ka ga mutum ya yi shekara 70 a duniya, daidai da rana ɗaya bai taɓa kansa hisabi ba. Wannan shine ainihin taɓewa. Wannan shine Imamul Kazim alaihi salam yake cewa Baya daga cikinmu mai wannan halin faufau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.